حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi da ya daidai da 14 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 15 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 72 cikin ci gaba da karatun wannan littafi Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, mun tsaya a ƙarshen fasali ne, yau kuma za mu tashi a sabon fasali. Malam ya ce faslun. Malamai masu tahqiqin littafin suka ce zaujatuhu, matayensa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tabbata a hadisi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙarin ƙetare iyaka cikin bautar Allah. Wani daga cikinsu ice ai shi babu shi babu cin nama, saboda cin nama akwai miƙe ƙafa a ciki. Wani daga ciki ice babu shi babu buɗe baki kullum azumi, wani ba bacci kwana sallah. Wani ice kai ai mata suna shagaltarwa daga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lalle wannan haka ne, dan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Hanzala, ya zo ice da manzon Allah, na faƙa Hanzala, ya manzon Allah, Hanzala ya zama munafiki. Annabi ya ce me ya faru? Ice idan muka zo wajenka kana gaya mana Allah, sai mu ji mu malam imanin ya cika, sai su ji su kamar wasu mala'iku. Ice amma muka koma gida muka cakuɗa da mata da yara, kuma aka miƙe ƙafa aka sarara, ice sai kuma duk mu manta da wannan abin da ka faɗa mana, sai mu ji abin ya ɗanye ƙasa ƙasa. In ba munafunci ba, wa zai yi haka? Annabi ya ce a'a, ba a hankali, shay'an fa shay'an, ai haka abin yake. Wataran in an yi wuta, in an jima kuma sai a sarara, ya Hanzala. To ɗaya daga cikin sahabban annabi ya ce babu ni babu mata. Annabi ya ce a'a, man ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ƙi sunnata, ya ƙi koyarwa ta, to babu ni babu shi, ni kam ina aure. Ana jin an gane. To yau za mu tattauna ne dangane da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir ya ce fi zaujatihi radiyallahu anhunna, fasali da zai magana dangane da matan manzon Allah radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara yarda da su. Idan ana magana ta falala, in ka koma cikin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Imamu Ibnu Hazmin, Allah yi masa rahama, yana cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani mai falala kuma da ya kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fahimtar Imam Ibn Hazmin. Ibn Kathir anan ya ce awwalu man tazawwaja sallallahu alaihi wasallama Khadija, wadda annabi ya fara aure ita ce Khadija at-Tahira kenan, binta Khuwailid, ‘yar gidan Khuwailid radiyallahu anha.
Allah ya ƙara yarda da ita. Bayani ya gabata, kun ji cewa ‘'ya'yan Annabi kaf daga Khadija ne radiyallahu anha, illa Ibrahim al-Mu'azzam, in banda Ibrahim, wa huwa min Mariyatul Qibtiyya, shi kan Mariyatul Qibtiyya ce ta haife shi. To wannan ita ce Khadija. Fakanat waziru sidqin lahu, fakanat, da ya aure ta sai ta kasance waziru sidqin, mataimaki na gaskiya, lahu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma bu'itha, lokacin da aka aiko shi da annabta da manzanci, sai ta zame masa tana ƙarfafarsa sallallahu alaihi wasallam. In ya firgita sai ta kwantar masa da hankali, idan ya karaya sai ta wato ainihin ƙarfafe shi, ta yi masa wasici da kanta da dukiyarta, ta mallaka masa dukiyarta, ta mallaka masa kanta radiyallahu anha. Annabi baya manta da ita. Ba irinmu ba ne yanzu da ba mu san pin ɗin ATM ɗin matanmu ba. Ana jin an gane. Ita kam Khadija ta danka masa komai. Wahiya awwalu man amana bihi, wahiya kuma ita ce awwalu, na farkon, man amana bihi, wanda ya imani da shi sallallahu alaihi wasallam, ala sahih, a bisa zancen da ya fi inganci, in ji Imamu Ibn Kathir. Ya ce waƙila, amma a wata maganar an ce Abubakrin, Sayyidina Abubakar shi ya fara imani da shi. To kuma waƙila Aliyu bin Abi Talib ma, an kuma ce Ali ɗan Abi Talib. Ina jin an gane. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ice ku daina wata jayayya kuna wahalar da kanku, wanda ya fara imani da shi a cikin mata kam Khadija ce, a cikin maza kuma manya wanda ya fara imani da shi kuma Sayyidina Abubakar, a cikin maza kuma yara wanda ya fara imani da shi Aliyu ɗan Abi Talib, a cikin mawali kuma Zaidu bin Haritha. Ya rarraba. To dai duk in ya gama bayani sai ya ce in an haɗe su guri ɗaya kuma wa ya fara imani a cikinsu? Allah ya sa an gane. Shi yasa Ibn Kathir ya ce to ala sahih Khadija ce, kuma a dalilai suna nuna haka ɗin. A lokacin da Annabi yana zaune a cikin kogon Hira, Jibril ya zo ya matsa shi, ice ya yi karatu, da ya fita gurin wa ya tafi? Khadija. Kaga ita ya fara bawa labari. Lokacin da yana cikin tafiya, ice sai na ji kusur-kusur a sama na. A kogon Hira kam annabta aka bashi, yanzu kuma za a bashi manzanci. Ice sai na ɗaga gai sai na ga wannan wanda ya zo ya matse na a kogon Hira shine a kan kujera, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba, Jibrilu kenan. Aka yi masa umarni da fai fita a je a yi da'awa, lokacin ya zama manzo. Wajen wa ita hu? Wajen Khadija ita hu. Ina jin an gane. Kaga duk wannan ƙara'in ne da suke nuna kam ala sahih Khadija ita ce awwalu man amana bihi. Ana tare da ni? Imam Ibn Kathir ice wa huwa ai hadhal qawl, wannan maganar shazun, magana ce wadda take shazza, wadda ta yi nisa sosai a ce Abubakar ne ya fara musulunta ba Aisha ba Khadija ba. To kenan idan muka yadda Khadija ce, sai mu biyo baya da wa? Abubakar, tunda daga wurin matarsa kuma sai wa? Sai amininsa a radiyallahu an. A Imam Ibn Kathir ya ce walam yatazawwaj fi hayatiha bisiwaha, walam yatazawwaj, Annabi kuma bai yi aure ba, fi hayatiha, a rayuwar Khadija, bisiwaha, da wata matar ba Khadija ba, bai mata kishiya ba kenan. Lijalaliha, saboda girman ta, wa idami mahalliha, da girman matsayinta, indahu, a wajensa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kana da matarka ta farko ɗin nan, in kaga ta riƙe wuta wajen kyautata ma, ta riƙe wuta ta kai makura, to idan kana da shirin yi mata ƙari ka dakatar da ita. In ba haka ba, bata ce kar ka ƙara ba, da kanka za ka riƙa jin kunyarta, ba za ka ƙara ba wallahi. Gari dai shay'an fa shay'an. Eh, wata ran ta ɗan baka haushi, wata ran a zauna lafiya. To shine in ka tashi narka mata, Ba wata matsala. Amma kaga Khadija radiyallahu anha, saboda yadda ta yi wa Annabi da'a, ta girmama manzon Allah, ta taimaki manzon Allah, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ya zama tana da girma a idansa. Ba zai iya kallon tsabar idan Khadija ya ce da ita fa to zan miki abar ba fa. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce a nan wajen walam yatazawwaj fi hayatiha bisiwaha lijalaliha wa idami mahalliha indahu. Ice wa khtulifa, sannan an yi saɓani, ayyuhuma afdalu, waiwa yafi falala ne tsakanin su biyu, hiya ita au Aisha radiyallahu anha anhuma, ko kuma Aisha radiyallahu anhuma. Malamai sun tattauna tsakanin Aisha da Khadija kan wai wane ne yafi falala ne. Ɗaya daga cikin malamai, shi kansa Ibn Kathir, ya faɗi wannan maganar, ya ce idan ka kalli falalar wancan, ka juya ka kalli falalar wancan, abin zai rikita ka, ya ɗimauta ka, ka kasa ɗaukan layi. Shi isa su ma malamai suka yi saɓani mai yawa. Wasu suka ce Khadija kam ta fi Aisha radiyallahu anha falala. Wasu suka ce sam, Aisha ta fi Khadija falala, saboda ai an tambaye shi man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah, ya ce Aisha. Wa'ancan kuma suka ce a kai wanda Jibril ya zo daga sama, saman sama ta bakwai, izo gun manzan Allah, ice wa manzan Allah ga Khadija nan ta taho za ta kama abin sha, in ta zo ka ce Allah yana gaishe ta. Gaisuwa ba daga sama ba, wadda Allah ya ce ya yi mata tanadin gidan bene a aljanna, ba wahala ba hayaniya a cikinsa. Su ma wanda suka ce Aisha ta falala suka ce a ku ba ku sani ba, Jibril ya zo yana gaishe da Aisha, Annabi yana gaya mata hazihi Jibrilu ya qara'u alayki salam, ga Jibrilu nan yana miki sallama. Ta ce la, kana ganin abin da ni ba na gani, kuma mala'iku ba sa yin abin da Allah bai umarce su ba. Ta ce to ai ɗaya da ɗaya kenan. Allah ya sa. To haka suka yi ta tattauna. Wasu kam suka ce daga cikin falalar Aishan nan fa, ɗaya bisa huɗun ilimi na addini fa gaba ɗaya daga gare ta ne. A ɗakin tafe ya mutu, a nan aka binne shi, da yawunta a bakinsa ya mutu, kuma da shi za a tashe shi, sallallahu alaihi wasallam, a ƙirjinta. Ya za ku yi wannan maganar ma? Wasu suka ce to kun ga kar mu sha wahala, a farkon musulunci Khadija ita tafi falala, a ƙarshensa kuma Aisha ita tafi falala. Domin kuma 'yan tonar rigima sai mu ce duk in an haɗe daga farkon zuwa ƙarshe kuma wa tafi falala? Haka suka yi ta tattaunawa, tattaunawa mai tsawo. Ni kam wanda ya san ne ya san ɗabi'ata, ya san ina ɗakin Aisha radiyallahu anha, ba dan ba na girmama Khadija ba, Allah ya ƙara yarda da ita. Malam ici gaba da yi mana bayani, ice farajjaha fadla Khadija jama'a. Farajjaha, sai suka rinjayar da fadla Khadija, falalar Khadija, jama'atun, ai jama'atun minal ulama, wasu dandazo na malamai. Wa qad matat, kuma ta rasu ita Khadija, qabla al-hijra, kafin hijira, bi thalasi sinin kenan, ka shekara 3 kafin hijira Khadija radiyallahu anha ta rasu. Khadija tana cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu da ya binne da hannunsa, kuma bai yi mata sallar jana'iza ba saboda lokacin ba a shar'anta sallar jana'iza ba. Allah ya ƙara yarda da ita. Ya ishe ta falala, Annabi ne ya binne ta ko. Thumma tazawwaja Sauda, to ga matarsa ta biyu ko kuma ta uku, kamar yadda za mu tattauna da ku. Thumma, sannan, tazawwaja Sauda, ya auri Sauda bintu Zama'a al-Qurashiyatul Amiriyya, a aure ta ba'da mauti Khadija, bayan mutuwar Khadija radiyallahu anha, bi Makka, a Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan hadisi mai tsawo, bayan Khadija ta rasu, Annabi yana zaune bai yi aure ba, Saboda ba da abin da zai yi auren. Sai matar Uthman bin Maz'un ta zo ta same shi ta ce, "Ya Rasulallah, kana zaune haka, me yasa ka baka yi aure ba?" Ta ce to, ya ce, "To ni yanzu waye zai aure ni? Ba ni da abin yin aure." Sai ta ce, "In ka ga dama, in ka ga dama, ko budurwa ko bazawara, wacce kake so?" Ice, "Wace ce budurwar?" Ta ce, "'Yar abokinka mana, Aisha." "Wace ce bazawarar?" Ta ce, "Saudatu bintu Zam'a mana." Sai ya ce, "To je kiki wa kowa magana." Tana zuwa da ta magana a gidansu Sauda bintu Zam'a, ta yi wa Sauda magana, sai ta ce, "Ki je ki samu mahaifina." Tana samun mahaifin Sauda, ya ce, "Ai Annabi mai neman aure ne da ba a cewa a'a, an bashi." Nan da na aka ɗaura aure. Aka je aka yi maganar Aisha radiyallahu anha. Yaya Sayyidina Abubakar ya shiga cikin ruɗani, saboda kafin wannan magana ɗin a Jubair, akwai yaro Jubair da aka nema masa aurenta, akwai magana a kanta. Kawai sai ya fice, sai ya tafi gidansu. Ce, "Ya maganar auren nan ne?" Sai mahaifiyarsa ta fara, "A mu ɗanmu ba zai aure Aisha ba, salon ku shigar da shi addinin Muhammadu." Sai ce, "Yawwa, magana ta tashi." Yana dawowa kawai ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗaura aure tana 'yar shekara 6, kamar yadda za mu tattauna da ku a nan gaba. ثم تزوج سودة بنت زمعة القرشية العامرية بعد موت خديجة بمكة، bayan rasuwar Khadija a garin Makka. Wa dakhala biha, kuma ya tare da ita Sauda, hunaka, a can Makka ɗin. Summa lamma kabirat, sannan yayin da ta manyanta ita Sauda bintu Zam'a, arada sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, sai nufin talaqaha, isake ta. Yayin da ta girma sai nufin ya sake ta, saboda ba ta iya sauke haƙƙin miji. Wannan yana nuna ma, in yana nuna ma wani abu, kamar yadda za mu karanta akan Hafsa bintu Umar, in yana nuna ma wani abu, yana nuna ma saki ba haramun ba ne a musulunci, kuma haka kawai ba sai da wani dalili ba. Mu ba Kiristoci ba ne ba, Kiristoci ne saki yake haramun a wajensu. Ya yi nufin zai saki Sauda bintu Zama'a. Idan haramun ne, babu yanda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Ya kuma saki Hafsa bintu Umar, kuma ya dawo da ita. Wani zai ce, "A to ai ya dawo da ita, waccan kuma ai bai sake ta ba." Nufin zai yin yana nuna ma ba haramun ba ne. Waccan kuma dawo da ita da ya ba ya dawo da ita ne dan da ya yi abin da yake haramun, yanzu ya tuba ba. To ina ismarsa cewa shi ma'asumi ne? Sannan kuma ai ya faɗa a hadisi, Allah ne ya turo daga saman sama ta bakwai, Jibril ya zo ya gaya ma markama yadda ita, li'annaha sawwamatun qawwama, saboda ita ɗin mai yawan azumi ce da yawan sallah. Barin saki cewa halak ne a yi shi, wannan shine zai wana mata zuwa ga lallai te ƙoƙari ta kama zuciyar mijinta, saboda ta san zai iya rabuwa da ita. Amma ya haɗa musu cewa ba za a taɓa rabuwa ba, ai haramun ne ka sake ta, to za ta gana ma azaba tunda haramun ne a sake ta. Wannan ne yake faruwa da yawa daga cikin wasu malamai na da ko kuma na yanzu. Matansu suna gana musu azaba a ƙarƙashin ƙasa, amma ba za su iya sakinsu ba, saboda wai kar a ce malami kuma da saki. Allah ya sa an gane. To ba haramun ba ne. Akwai hadisai da suke cin karansu ba babbaka wajen wato ainihin haramta saki, amma wa'annan hadisan suna da matsala. Ɗaya daga cikin hadisan shine idan aka yi saki, al'arshi yana girgidi. Shine na ce wata mata, saboda kafintan unguwarku ne al'arshinku. Wannan hadisin, idan ka koma cikin littafin Alfawa'idul Majmu'a fil Ahadisil Mawdu'a na Imam Shaukani, a Kitabu Talaq, zaka ga da hadisin ya buɗe.
Ya kama hadisai ne maudu'ai wa'anda ba su inganta ba. Shi ya fara ambata, yace hadisu tazawwaju wala tatliqu, ku yi aure kar ku yi saki, fa inna talaqa yahtazzu lahu al'arsh. Shi fa saki idan an yi shi al'arshi yana girgidi. Yace rawahul khatiba, yace khatib ne yayi ruwayarsa an Ali radiyallahu an marfu'an, da ta hanyar Ali dan Abi Talib. Yace wa fi isnadihi Amr bin Jami', akwai Amr bin Jami' a cikin isnadinsa, shine wato ainihin a matsalar hadisin. Yace yurwal mawdu'at anil athbati, yana ruwayar mawdu'an hadisai. Bayan wannan kuma sai hadisin wato ainihin ya sunansa, abghadul halali ila Allah talaq. Wannan kamar wanda ya fahimci addini sosai, daga matanin hadisin ma ya san gaskiya hadisin yana da matsala. Ya za a ce abghadul halali, mafi ƙin halak a wajen Allah, abghadul halali ila Allah, duk abin da Allah baya son sa ai haramun ne, ya kuma zai zama halak kuma Allah baya so? Allah ya sa an gane. To wannan hadisin, hadisu abghadil halali ila Allah at-talaq, shi ma kana koma cikin littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadithi Manaris Sabil, mujalladi na 7, a kitabu talaqi, zaka ga hadisin farko shi ma da aka buɗe babin da shi shine wannan hadisi ɗin. Kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace hadisin bai inganta ba. Allah ya sa ana ganewa. Yana na hadisi mai namba 2040, a koma cikin Irwaul Ghalil ayi karatu sosai za a gan shi. Ana tare da ni? To mu ci gaba. Yanzu mun samu muwafaka akan saki. Fasalahatu, sai ta nemi su yi sulhu da ya nufin ya sake ta, ita wa Sauda bintu Zam'a. To fasalahatu, sai ta nemi su yi sulhu ala akan awwahabat yawmaha, ta ba da kyautar kwananta li Aisha, ga Aisha. Waƙila, wasu malaman kuma suka ce lahu, a'a, shi za ta ba kyautar kwanan. Bambanci, idan Aisha za ta ba, kai tsaye ta ba Aisha, in shi ta ba, ya ga dama ranar kwananta me zai yi da kwanan. Allah ya sa an gane. Da ta lura annabi yana shirin sakinta ne, ta ce ya Rasulallah, ni kam na tsufa, ba na buƙatar namiji, kawai ina so ne in mutu Allah ya tashe ni a cikin matayenka, kwanana na bar wa Aisha. Ana ganewa? Wasu kuma malaman suka ce ta bar masa, faja'alahu li Aisha, shi kuma sai ya ba Aisha. Daga nan ne aka fara wa Aisha rabon kwana biyu biyu. Duk sanda ya je ɗakin ta sai ya kwana biyu, sannan ya tafi ɗakin sauran ya kwana ɗaiɗai. Allah ya sa ana gane. To a nan za ka gane. To kafin nan, wa fiha nazala qauluhu ta'ala, a kanta ne ma faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya sauka a cikin wato ainihin Suratun Nisa. In ka dubi Suratun Nisa, za ga a guri guda biyu Allah ya yi magana lokacin da mata ta bijire wa mijinta da kuma lokacin da miji ya daina son matarsa. Allah dai ya yi bayanin yanda za a yi. Idan can inda mata ta fanɗare, ice fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi. Idan suka ƙi, aka yi mata wa'azi, aka ja aya, aka ja hadisi, aka tuna mata soyayya, ki tuna fa lokacin da muke soyayya kaza kaza, aka tuna mata da 'ya'ya da suke tsakani, duk ta ƙi ji, sai ya ce to fahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. In ta kwanta, in ta kalli gabas, yafe mata gabas ɗin, kai ka kalli yamma. In ta kalli yamma, kai ka kalli gabas, ba kai ba ita, ka daina alaƙa aure da ita. Duk da haka ta ƙi yadda, Allah ya ce fadribuhunna, a zane su irin dukan 'yan islamiyya, jikin ta ya gaya mata, amma kar ka ji mata ciwo. Allah ya sa an gane. Bulalar kar ta wuce 10 kuma shi ma ina da hadisi. Ana ganewa? To akwai kuma inda mijin ne zai juya wa matar baya, shi kuma ya za a yi? Ku lura fa, addinin Allah muke, mu ba ruwanmu, kawai wani ya ringa jin wai human right, ba ruwa na wallahi ni Ba ruwana. Musulunci ake yi kawai, abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, in mutum ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya fita, Allah ma haka ya ce. Allah ya sa ana ganewa. A wajen da kuma miji ne, to shine nan wajen. Sai Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan. Idan wa in imra'atun, kuma idan wata mata, khafat, ta ji tsoro, min ba'liha ay min zawjiha, daga mijinta, nushuzan aw i'rada, ya juya mata baya, yanzu baya santa, gishiri ya bar kan kaza. Sai Allah ya ce fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulha. Babu laifi a tsakaninsu a zo a zauna a teburin sulhu, a yi sulhu, a zauna lafiya. Me sulhun? Shine a zo a zauna ta sarayar da wasu haƙoƙinta. Wani lokacin idan mace tana da wayo, ba ma wai sarayar da haƙƙinta za ta yi ba, ana samun masan masu hankali masu wayo. Idan ta lura da haka sai ka ga baban wani, na ga dai saboda kaza da kaza da kaza da kaza, ina ganin ya kamata ka ƙara aure. Allah ya sa an gane. Kaga wannan ba wani haƙƙinta ta sarayar ba, amma ba shi dama ya ƙara aure sai ya sa kaga sai su zo su zauna lafiya. Ko kuma a'a, baban wani, na lura gaskiya abubuwa sun yi yawa, kaza kaza, kuɗin gidan hayan nan tunda ka gani ina aiki zan dinga biya. Ko kuma a'a, kaga mu biyu ne a wajen ka ko ni dai ga 'ya'ya, bai kamata a ce yanzu mun rabu da kai ba, ka ringa yin kwana 2 a can sai kai kwana 1 a nan. Wani abu dai da zai kawo maslaha, a tattauna, ya faɗi damuwarsa, ita kuma ta gaya za a daidaita. Sai Allah ya ce wa sulhu khair. A zauna a wannan sulhu shi ya fi alkhairi. Amma fa ba dole aka yi miki ba wallahi. Zan iya cewa ni ba za ta yiwu ba, kawai a rabu, shikenan a rabu. Allah ya sa an gane. To, ajin dai karatun ya ɗan yi nauyi. To malam ya ce al'aya har ƙarshen aya. Wa tuwfiyat, kuma ta rasu ita Sauda, fi akhiri ayyami amiril mu'minin, a ƙarshen kwanakin khalifancin amirul mu'minin Umar bin al-Khattab, Umar ɗan Khattab radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Sayyidina Umar. Ina jin an gane, kasirul fusaki kenan, mai karya gadon bayan fasikai makiya Allah. Ka za akwai wa'anda kana cewa Umar bin al-Khattab sai ka ji ras ƙirjin su gaban su ya haɗe, sun san wanda ake magana. To mu ci gaba. Imam Ibn Kathir ya ce wakila, a wata maganar an ce tazawwaja Aisha qabla Sauda, an ce Aisha ya fara aura ba Sauda ba. Ana ganewa? Wasu malamai suka ce kai, Annabi fa Aisha ya fara aura ba Sauda ba. A wannan maganar kuma Ibn Kathir a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya ita inganta cewa eh gaskiya Aisha ya fara aura ba Sauda ba. To sai dai me sai a nan ya ce walakinnahu, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lam yabni biha, bai tare da ita ba. Ya aure ta tana shekara 6, duk da cewa wasu daga cikin malamai suna inkarin wannan maganar cewa shekara 6 ne, amma dai jumhur na Ahlus sunnati wal jama'a suna tabbatar da shekara 6 ne. Wanda suke cewa ba shekara 6 ba ne ba da hadisai suke hujja ba, da wasu abubuwa ne na hankali, sai su ce in kaza kaza ne ai ba zai yiwu a ce kaza kaza ba ne, da wannan suke hujja. Yawanci dai almufakkirun su ne suke inkarin cewa ya aure ta shekara 6. Walakinnahu lam yabni biha, sai dai Annabi bai tare da ita ba illa fi Shawwal, sai a watan Shawwal, min sanati thaminati min al-hijra, shekara a thaniya kai, min sanati thaniyati min al-hijra, shekara ta wato ainihin 2 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita. Amma a wata maganar Ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da Aisha radiyallahu anha ne yawmul arbi'a, ranar Laraba, min shahar Shawwal, a watan Shawwal, min sanatil ula lil hijra, shekara ta farko bayan hijira, ba'da sab'ati ashhur, bayan wata 7. Annabi ya yi hijira wata 7, sallallahu alaihi wasallam, ya tare da wato ainihin Aisha. Wannan maganar kuma tana cikin wannan littafin Kitabun Nafis. Littafi ne mai ƙima, duk da cewa dai ɗalibai ya kamata su kiyayi marubucin, su kula da shi, ba komai zai faɗa su ɗauka ba, li'annahu mufakkir, saboda mufakkir ne. Shine wanda ya rubuta littafi Abi Adam, shine a Dr. Abdusabur Shahin. Sunan littafin Mawsu'atu Ummahatil Mu'minin Dirasatun fi Siyarihinna wa Marwiyatihinna. Littafi ne wanda yake wato ainihin ya kai mari, ya kai gwauro cikin wato ainihin tarihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi ya yi wata magana, ya ce bayan wata a 'yan watanni ne ta tare. Abin da ya faru kuma, bayan Annabi ya yi hijira, ya sa an kwaso masa, kamar yadda muka karanta da ku, iyalansa. Abubakar ma ya sa an kwaso masa iyalansa. Sai Sayyidina Abubakar ya zo isa manzan Allah, ya ce, "Ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma yamna'uka min an tabna bi ahlika? Me yasa har yanzu baka tare da iyalinka ba ne, ya Rasulallah?" Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, "As-sadaqu, rashin sadaki ne ya Abubakar, ban da sadaki." Bai da me? Ba shi da sadaki, sallallahu alaihi wasallam. Ina ma dai malamanmu za su yadda su rayu cikin talauci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da iliminsu sai ya fi ƙima, sai sun fi amfanar da mutane. Amma za a ga wasu, saboda lallai suna so su ma su rayu cikin wadata, sai kaga suna samun zamiya, suna ba wa 'yan siyasa dama su ja su a ƙasa, suna ba wa wani su wani dama su ja su a ƙasa, saboda ba su yadda su rayu cikin talauci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake wata 2 ba a yi girki a gidansa ba, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wanda ya rasu ɗaya daga cikin kayan yaƙinsa suna nan, ya bayar jingina, ya aunar wa iyali abinci, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kuma haka muke yanzu, ba ma iya haƙuri, ba ma iya haƙuri. Shi yasa wani lokacin ka tsaya ka nutsu, sai ka ga ku anya aljanna don mu aka yi ta. Akwai abin tsoro ai. Ka kalli Annabi da sahabbai yanda suka rayu, a ce inda za su rayu a lahira aljanna ne, kuma kai ma ka ce can za ka. Ka kalli kanka, za ga sai dai rahamar Allah kawai. Eh, Allah ka yafe mana. Annabi ya ce ba ni da sadaki. Ka kalli ina ma masu kuɗinmu za su dinga yi wa malamai irin abin da Abubakar Siddiq ya ringa yi wa manzan Allah. Ina ma malamai za su yadda iliminsu na yi wa Allah da addini hidima ne. Masu kuɗi su yadda dukiyarsu ta yi wa Allah da addini hidima ne. A cikin yi wa addini hidima akwai taimakon masu da'awa, don in ka taimake shi, da'awar ka taimaka ta je inda za ta. Ina ma masu ƙarfi a jika, matasa za su yadda samartakarsu ta yi wa Allah da addini hidima ce. To lokacin ne za a haɗu sai a taimaki addinin Allah. Amma duk lokacin da wani ya noƙe, matasa suka noƙe, ko shi mai ilimin ya noƙe, ko mai dukiya ya noƙe, to dole a samu matsala. Saboda shi dai malam ai ɗan adam ne, ɗan adam ne, yana kuma da iyali, kuma yana son ya ci, yana so ya ciyar da iyalinsa. To ko dole a yi ɗayan biyu: Ko ya kula da iyali ya ba zai samu damar karantar da ku ba, ko ya haƙura ya karantar da ku kuma kun kuma kusan yadda za a yi a kula da iyalin malam. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya ga dama zai iya sa masa kwano daga aljanna, Jibrilu zai riƙa sauko da abinci na safe da rana da daddare, amma bai yi haka ba. Me da ya ake ɗaukan gidan nauyin gidan manzon Allah? An je jihadi za a fitar da abin da za a kula da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda muke abin nan da ku, bayan an turo shi da annabta da manzanci, wace sana'a kuka ji yana yi? To sana'a zai, kasuwa zai tafi ku da awazi? Shi yasa Abubakar an rantsar da shi ya zama khalifan manzo Allah, ya fito zai tafi kasuwa, sahabbai suka ce a'a a'a, mulki kuma za a yi ko kuma kasuwanci za a yi? Ka dai zauna a sa ma albashi kawai, bi ma'ana a riƙa baka abin da zaka kula da iyali. Wani abun mamaki, in ka koma cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, a Kitabul Buyu, a ƙarƙashin ɗaya daga cikin hadisai, yana sharhin hadisin sai yake cewa ba daidai ba ne a ga malami mai karantarwa yana kutsa kai cikin harkar neman kuɗi kamar yadda gama garin mutane suke, saboda wannan zai zubar da mutunci. Ɗaya daga cikin malaman hadisi ya ce, ai ba za a karɓi hadisin wane ba. Me dalili? Ya ce a ganinsa ne fa a kasuwa za a yi mara awu yana ƙara zuba, yana cika awu da kansa. To in dai an tare malamai a haka, su ba za su je can ba, to kuma masu kuɗin cikinsu masu dama kuma ba za su ɗauki nauyinsu ba, ya za a yi? Bari in gaya mana wata haƙiƙa, mun lura da ita ko ba mu lura ba. Yanzu harkar da'awa, karatu da karantarwa, kullum zaizayewa yake, lalacewa yake, ɗalibai daina harkar suke saboda tsadar rayuwa da musibin rayuwa. Ba zai yiwu ba kawai baka da lokacin ka zauna wai ka karanta littafi kawai ka karantar da mutane sadaka. Kasuwa ake tafiya. Wasu littattafansu suke ɗauka su siyar su ci abinci a gida. Akwai abokina da yana da littafi, ba wani malami, ba wani ɗalibi a duniya da baya burin a ce yana da wannan littafin, shine Musnad na Imamu Ahmad, aikin Shu'aibul Arnaut, mujalladi 52. Yace siyar da shi zai, akwai matsala. Kai ba shi kaɗai ba, ya ce zan haɗa da Siyaru a Alamin Nubala ɗina. Kuma wallahi billahi azimu, in ya siyar da wannan Musnad ɗin, bai isa ya ƙara siyansa ba, sai dai in Allah ya mara arziki, amma a hakansa bai isa ba wallahi. Allah isa an gane. Ya siye shi ne lokacin bai fi naira 150,000 ba, amma yanzu in ya sai da shi, in ya ce zai siya, magana ake ta miliyan 1 da kaza. A nan wajen muna karatu da ku, nakan yawan ambaci Tarihul Islam na Imamu Zahabi, mujalladi 52 ne. A duniya yanzu babu littafin da nake son mallaka kamansa, amma nawa ne? Naira miliyan 1 ne da 500,000. Na ina tambayar wani mai littafi a kasuwa, ice ai kwa akwai sakan ɗinsa a shago kaza, ka je koya. Ina zuwa aka ce me shi rashi ne ya sa shi ya zo ya sai da shi 500,000. Bayan ɗan lokaci firya aka yi warware, ya dawo ibiya su 500 ɗinsa da riba, ya ɗau abinsa. To ya za in iya siya? Sai dai PDF. PDF kuma ba a iya karatu da shi, sai dai lokacin da kake da wata buƙata ka je daidai gurin ka leƙa ka fito. PDF bai da daɗin karatu. To a daidai lokacin da ɗalibai da malamai suke rayuwa a haka, to ɗayan biyu ne: ko ka ce za ka shiga bambaɗanci wa masu kuɗi da masu mulki don ka burge su su ringa baka, ko kuma ka bar harkar kawai ka bi wani layi. Allah ya sa an gane. To yanzu rayuwar da ake yi kenan. Shi yasa waɗanda suke da makarantun islamiyya za ka ji suna cewa wahala malaman islamiyya suke, saboda ai ba zai iya rayuwa ba ka zo ka wani islamiyya ka bashi naira 10,000, 15,000 a wannan rayuwar. 10,000, 15,000 ta ishe shi kuɗin katin waya ne a wannan rayuwar da ake yi? To dole burɗaɗa Neman duniya. To amma su sahabbai da suka rayu da manzon Allah ba haka suka mu'amalance shi ba. Dole ana buƙatar dukiyarsu. Mun karanta da ku a nan wajen da za a Tabuka, mai Usmanu ya kawo. Haka suke zuwa, mai taro da mai sisi, a taimaki addinin Allah. To yanzu ma haka ice, wai me yasa ya Rasulullahi baka tare da amaryarka bane ba? Ice ba ni da sadaki. Sai ce sai fa a'tahu Abubakar as-Siddiq 12 uqiya. Ya ɗauki uqiya 12 ya bashi, kamar yanzu kawai in ce ma ya bashi miliyan 12. Ce ka biya kawai, ka biya sadakin yarsa fa. Aka biya sadakin, kuma aka sa ta a lalle, aka kai wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. A cikin auren Aisha radiyallahu anha da tarewarta akwai darasi mai girma, ina ma dai a ce duniyar musulunci za ta ɗauke shi, shine na sauƙaƙa aure. Sauƙaƙa aure. Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da na tare, ina gurin abokaina, mun ƙawayena, muna wasa a lilo. Kawai sai na ji Ummu Ruman, mahaifiyarta Zainab, ta ƙwalla min kira. Ta ce na taho na zo gurinta da gudu ina ta haki. Kawai sai ta kama hannuna, sai ta shigar da ni wani gida na mutanen Madina. Ina shiga sai na ji suna "Allah ya sanya alkhairi." Na ni ban san me suke nufi ba. Suka gyara mun gashi na, suka wanke ni, suka shirya ni. Ta ce kawai ba sai ga Annabi ba ya zo. A wata ruwayar kuma Ummu Ruman ta kama hannunta ta tafi ta samu Annabi, ta ce to ga matarka, Allah ya yi muku albarka. Ta juyo. An fa gama fa. Aisha an shiga zaman aure. Wani lokaci Aisha ta ce Annabi ya shigo gidana, iska sai ta kaɗa, kawai sai ya gano kayan wasa su ya tsanata ne da sauransu. Ice me nake gani wannan? Ta ce a ‘ya'yana ne. Ice to ‘ya'yan naki kuma na ga wani abu a tsakiyarsu, me? Ta ce a doki ne. Ice doki kuma da fuka-fukai? Ce a kai baka san Annabi Sulaimanu yana da doki da yake tashi sama ba? Kaji yau Annabi za a kafa bari. To Aisha kenan radiyallahu anha. Da za mu koyi da wannan da mun sauƙaƙa abubuwa ko da ban walar da kanmu ba. Kai namiji in ka je neman aure ba sai ka yi lefe ba, ku iyaye ba sai kun yi kayan ɗaki ba, babu ruwanku. Kawai ya zo da shi da ƙanin babansu da babansu, ba su isa shaidu ba, sun isa. Da baban yarinyar ana tsaye ma za a iya ɗaura. Ya aka yi ne kaza, wane ne yake son wanci, to sadakin kaza ne. Kenan in ka lura da wannan ma ba a ambaci fas ba a yi maganar sadakin Aisha ba aka ɗaura auren. Kuma dama ya halatta a shari'a za a ɗaura auren, daga baya a yi maganar sadaki. A biya sadaki, to ina nema na baka, to shikenan aure ya ɗauri. To ke Saude fito, sai su tafi, shikenan. Ba ruwanka, shi zai nemi inda za su zauna. In ya ga dama ya sai tabarma, in ya ga dama ya sai katifa, oho, su suka jiyo. Allah ya sa an gane. Rayuwa ce za su fara ta su gina a bar su tare. Don Allah da haka ake ai intimacy ɗin ma, kusancin miji da matar ma sai ya fi a ce from the grassroots su suka haɗu suka gino rayuwarsu. To, amma ni dai na san ni da kaina nake magana kawai. To mu ci gaba. A malam ya ce wakila a nan muke ko? Tazawwaja Aisha qabla Sauda, walakinahu lam yabni biha illa fi Shawwal min as-sanati thaniyati min al-hijra, wa lam yatazawwaj bikran siwaha. Bai auri wata mace budurwa ba in ba Aisha ba radiyallahu anha. Wannan yana daga cikin abin da ita ma Aisha take alfahari da shi. Ya tabbata a hadisi wata ran ta zo tewa Annabi shigo shigo ba zurfi, tana so ta nuna mar falalatta akan Khadija.
Ta ce, kai ne ka zo kiwo da raƙumanka, sai ka ga wasu ciyayi, wasu makiyaya duk sun yi kiwo a kai, an cici an rage, ga wata kuma ciyawa luwai-luwai ba wanda ya taɓa ta, ina za ka kai dabbobinka su yi kiwo? Sai ya ce, inda babu wanda ya taɓa shi nan zan kai dabbobi na su yi kiwo. Ta ce, to ni kenan, sauran matanka duk zawarawa. An gane zancen ai. To bai auri budurwa ba sai ita. Ana ganewa? Walam ya'tihi alwahyu, wahayi bai taɓa zuwar masa ba, fi lihafin ra'atin, yana lulluɓe cikin bargon wata, min nisa'ihi, a cikin matansa, siwaha, in ba ita ba, radiyallahu anha. Walam yuhibba ahadan, kuma bai so wata ba, minan nisa'i, a cikin mata, mithliha, irin yanda ya so Aisha radiyallahu anha. Wa qad kanat laha ma'athira, kuma Aisha tana da ambato a cikin ambato na falala cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar a cikin Suratun Nur, ko mun biyo ta kai da ku. Wa khasa'isa, da kuma wasu keɓantattun manaƙib, falala, zukirat, da aka ambata, fil Qur'ani, a Qur'ani, wa sunna, da hadisan manzon Allah. Wala yu'lam, ba a sani ba kwata-kwata, fi hazihil umma, a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a san imra'atun, wata mata ba, balagat min al-ilmi, da ta kai ta kawo a cikin ilimi, mablagaha, irin yanda Aisha ta kai, babu mai iliminta. Wa tuwfiyat, kuma ta rasu, sanata 58, shekara ta 58. Idan ka yi lissafi, sanata 58, 50, shekara ta 58, Annabi ya bar duniya shekara ta 11 bayan hijira, shekara ta 42 tana zawarci. Duk bazawarar da ta ji take tsalle-tsalle, aka yi mata magana ta ce wai ƙarfin sha'awa ne, a karanta mata wannan. Shekarar Aisha 42 da uku ko sama da haka ma tana me? Tana zawarci. Kuma an mutu an batta ne tana 'yan shekara 10, radiyallahu anha. Thumma tazawwaja Hafsa, sannan sai ya auri ƙawar Aisha, ita ce Hafsa binta Umar bin al-Khattab, ‘yar gidan Umar bin al-Khattab radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da ita. Dangane da auren Hafsa, akwai ƙissa wanda a cikinta akwai darasi ga iyaye. Lokacin da Hafsa ta rasa mijinta, Sayyidina Umar bai zauna ba, ba zama ake a kalli zawarawa a gida tana kwalliya ta je unguwa ta dawo ba. Fita ya nemo mata miji. Wannan kuma yana daga cikin matsalolin da suke haifar da matsalolin aure a yanzu. Iyaye ba ruwansu da nemo wa 'ya'yansu mata, haka su ma iyayen mata babu ruwansu da nemo wa 'ya'yansu miji. An ƙyale yaran kawai, kowa sai sun je sun shekara 9 suna zance, sannan za su zo gaban ku. Duk abin da ma za su ƙulla sun gama ƙulla, kawai ku tauƙe ake nema a wajen, kawai ku yi signing. Allah ya sa an gane. Su ba haka suke yi ba. Ko a cikin ƙasar Hausa shekaru baya can ba haka ake yi ba. Kai ka san gidan mutunci da tarbiyya da dattaku, ka san ɗabi'arka da ɗabi'ar gidanku, ka san wa gidan da za ku iya zama lafiya da su, sai ka tafi ka nemo wa ɗanka mata a gidan, ko kuma ka nemo wa ‘yarka miji a gidan. To haka shi ma Umar sai ya bazama nemo mata miji. Abun mamaki, da ya duba ya hango, ya hanga ya hango, sai ya tafi wajen Sayyidina Uthman. Uthman ya ce, kai, gaskiya na duba na ƙara dubawa, ba zan yi aure ba a yanzu. Abin ya ba wa Abubakar, Sayyidina Umar haushi. To kuma sai kai haƙuri da wannan, in kana nemo wa matarka miji, ba lallai duk wanda ka yi wa talla ya karɓa ba. Yace sai na tafi wajen Sayyidina Abubakar, na gaya masa, Ga abin da yake tafe da ni. Kawai sai ya mun shiru. Yace na ƙulu fiye da ƙuluwar da ta ma fita Usman, gara ma Usman ya mun bayani, amma shi wai na gaya min ma ya mun shiru. Kawai sai ya tafi gurin Annabi a fusace, ka san Umar da fushi. Yace kaji kaji yanda muka yi da mutanen. Sai Annabi ya ce ka yi haƙuri, wanda ya fi Sayyidina Uthman zai auri Hafsa, wanda kuma ya Sayyidina Uthman kuma zai auri wanda ta fi Hafsa. Sayyidina Umar ya haƙuri, shikenan kawai sai ya je Annabi ya turo mar yana neman auren Hafsa. Bai fi Sayyidina Uthman ba? Shi kuma Sayyidina Uthman sai ya auri 'yar gidan manzon Allah, ba ta fi Hafsa ba. Shikenan sai ya ce, sai Sayyidina Abubakar ya zo ya same ni, sai ya ce to Umar, yanzu ne zan ma bayani. Lokacin da ka nemi na auri Hafsa, ni Annabi ya mun maganar ta ne, shi isa kuma ba zan tona ma asirin Annabi ba, shi isa ba zan kuma da ya zai ce ya fasa kuma ni ina santa zan aura. To kaga in nace ba na so kuma daga bayan zo ce ina so, ko kuma in ma bayanin ai Annabi ya magana ta, na tona sirri, shi yasa dai ma shiru. To kaga anan ma sai ka ɗau darasi, ashe ba koyaushe ne in mutum ya ma shiru ya kamata ka ji haushi ba, ka lalubo mar uzuri. Wataƙila akwai wani mas'alaha a ƙasa da yasa ya ma shiru. To Hafsa kenan, radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da mahaifinta. Annabi ya aure ta fi sanati thalisa, a shekara ta uku min alhijrati, bayan hijira, wa qad talaqaha sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya sake ta. Wannan ya ƙara nuna mana ashe ba haramun bane ba saki. Me yasa ya sake ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar Ibrahim Mariyatul Qibtiyya da muka yi maganar ta a baya ko, ya baiwarsa ce, yana saduwa da ita, shi yasa har ma ta haifan masa ɗa Ibrahimul Mu'azzam. Wani lokaci sai ya kawo ta gidan Hafsa, a shimfiɗar Hafsa, ranar kwanan Hafsa, sai yake alaƙa da ita. Sai Hafsa ta zo ta tarar, sai ranta ya ɓaci. Ta ce ya Rasulallah, fi baiti wa ala firashi, a gidana kuma a shimfiɗata. Sai Annabi yake lallaminta, yake rarrashinta, sai ya ce ba zai burge ki ba in haramta wa kaina Mariyatul Qibtiyya? Dama kuma su Aisha, na gaya muku ƙawar Aisha ce, suna ta bibiya su suke sai sun raba shi da Mariyatul Qibtiyya saboda kishi, saboda kyakkyawa ce Mariyatul Qibtiyya. To sai aka samu gaba, sai ta ce a ya Rasulallah, ya zan haramta ma abinda Allah ya halatta ma? Ashe kwance-kwance take so take ya bata tabbas. Yace wallahi na haramta wa kaina Mariyatul Qibtiyya, amma karki gaya wa kowa. Kawai daga nan, ba da Aisha ake kulla ba dama, sai ta je sai ta baje wa Aisha. Kaga Aisha, kai kalli wani abu, an tambayarwa ka fi so duk duniya, cewa Aisha. Wannan yake nuna ma idan na yi sirri da kai, ba fa wai dalili ne dan wane ka ga amini na ne ka je ka gaya mar ba. Akwai yiwuwar wannan sirrin ba na so shi ɗin ya ji. Ya je ta je ta gaya wa Hafsa, wannan ne ya ɓata ran Annabi ya sake ta. Da Allah, sirrinmu nawa matanmu suke gaya wa ƙawaye? Shi za ina gaya mata fa da kuke cewa wai mazan yanzu ba su haƙuri da ku, suna fa haƙuri da ku. Wata tsiyar da kuke yankawa, Annabi da sahabbansa ba za su zauna da ku ba wallahi. Ya sake ta. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Kai wannan annabi, dan me zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma, kawai dan ka burge matanka? Kai ma in ta ruɗi ka a lokacin zance ka ce ba za ka yi mata kishiya ba, in lokacin ya zo kawai ka kafa mumbari ka karanta mata waɗannan ayoyi. To bayan ya sake ta, shi Annabi ba ya yi hukuncinsa ba, sai kuma Allah daga sama ya turo da Jibrilu, ya ce mun ji ta yi laifi kuma ka sake ta, to amma raji'iha, ka mayar da ita, li'annaha sawwamatun qawwama.
To shi za muke gaya mata su kuma, in kina neman ki kama zuciyar mijinki, ba gun boka ake zuwa ba, gurin Allah ake zuwa. Idan yanzu Allah ba zai turo da Jibril ya zo ya samu mijinki ya ce a mai da ke ba, amma Allah, Annabi ya faɗa, Allah yana jujjuya zukatan bayinsa a tsakanin yatsunsa, sai ya juya zuciyar mijinki, sai ya ƙaunace ki, ba zai iya rabuwa da ke. Annabi ya ce in Allah yana son bawa, sai ya kira Jibril, sai ya ce ina son wani, sai Jibril ya so shi, sai Jibril ya shela a cikin sama, sai ya ce to fa Allah yana son wani, sai duk mala'ikun sama su so shi. Annabi ya ce sai a sanya soyayyarsa a cikin zukatan mutanen ƙasa, bi ma'ana mutanen arziki, sai su ji suna son sa. Kenan ashe mace idan ta dage wajen yi wa miji da'a a gidan miji da sunan ibada take, sai Allah ya sota, sai ya sa Jibril ya sota, sai mala'ikun sama su sota, sai mijinta ya dinga santa. Amma su sai su saba lamba, sai su tafi gurin boka, zun gurin boka kuma fusata Allah ne, ina jin an gane, sai ta ƙare rayuwarta a wahalce. Ko da an yi asirin, Allah ya jarrabe ta ya ɗan hau, to tana nan za ga rayuwarta a lalace take ƙare. To shine a nan Ibn Kathir ice sun maraja'aha, sannan ya mayar da ita, wa tuwfiyat, kuma ta rasu sanata 41, ta rasu a shekara ta 41 bayan hijira. Waƙila, wasu daga cikin malamai suka ce wa 50, shekara ta 50 da wato ainihin ɗaya ne. Waƙila, wasu daga cikin malamai suka ce sanata 45, shekara ta 45 bayan hijira. Ahmad, muna da sauran lokaci? Thumma Umma Salama, sannan ya auri Ummu Salama. Wasmuha, sunanta Hindu binti Abi Umayya. Ummu Salama sunanta Hindu bintu Abi Umayya. Wasmuhu, shi mahaifinta Abu Umayya, Huzaifa, sunansa Huzaifa. Wa yuqalu, ana cewa sunansa Suhail a nuskar hannunmu. Akwai nuskar da Sahal. Suhail tasgiri ne na Sahal. A wannan nuskar ta hannunmu Suhail, a wata nuskar kuma Sahal bin al-Mughira ibn Abdullah bin Amr bin Makhzum al-Qurashiyya, ba Qurayshiya ce. Annabi ya aure ta ba'da wafati zawjiha, bayan mutuwar mijinta Abi Salama, Abu Salama, wanda sunansa Abdullahi bin Abdul Asad bin Hilal bin Abdullah bin Makhzum. Marji'ahu min Badr, bayan ya dawo daga yaƙin Badr, Annabi ya aure ta. Falamman qadat iddatuha, ko kuma ka ce a marji'ahu min Badrin, bayan dawowarsa daga Badr, bi ma'ana mijin nata Abu Salama ya mutu ne bayan dawowar Annabi daga yaƙin Badr. Falamman qadat iddatuha, yayin da ta gama idda, khatabaha sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi sai ya nemi aurenta. A cikin auren Ummu Salama akwai kissa kuma akwai darasi. Lokacin da Ummu Salama, mijinta Abu Salama ya rasu, tana matuƙar son mijinta. Sai take cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi tarji'i yayin wata musiba, faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma akhluf li fi musiba, Allahumma akhluf li, Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. In yayi inna lillahi, ici Allah ka ban lada cikin jarraba nan da kai min, Allah ka musanya min da abin da yafi alkhairi. Za a musanya mar da abin da yafi alkhairi. Sai ta ce to ni kam waye yafi Abu Salama? Ta ce to amma Annabi ya ce ayi haka zan yi. Sai ta yi Ta ce sai Annabi ya turo neman aure na. Ai ko ya fi Abu Salama ko? To amma abin da zai baka mamaki, sai ce to a je a gaya masa. Ka gane ai, a san mutanen nan malam. A je a gaya masa ni kam ina da shekaru fa, dattijuwa ce ni, kar ya zaci wai ni yarinya ce, kaji kaman bai santa ba. Sannan kuma ina da yara ƙanana da za su iya ɗauke min hankali. Sannan ina da tsananin kishi, gidansa kuma mata da yawa. Aka gaya manzon Allah. Abu na huɗu kuma ma dai yanzu babu wani waliyi na a kusa da zai aurar da ni. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ‘'ya'yan Abu Salama ‘ya'yanmu ne. Kaga Annabi kenan mai riƙe marayu, ba irinmu ba. Gaskiya yanzu in kina da ‘'ya'ya ko biyu ne, ki zauna a gidan mijinki kawai. Kika saki Malam Mamuda kika fito, akwai matsala wallahi. Kuma fa in fa an bi ta ɓarawo fa abu ta mabi sau, ka san marayu akwai cin abinci malam. Wallahi tallahi. Eh, suna da wahalar tarbiyya ma. Wallahi. Suna da wahalar riƙewa. Kuma sai kaga ko kaman jarrabawa ce ta Allah, tunda riƙe su akwai falala, to ba za ka samu falalar ta daɗin rai ba. Eh, amma suna da wahalar sha'ani. Sai ka yi da gaske. To, Annabi ya ce ‘ya'yansa ai ‘ya'yanmu ne. Maganar kishi kuma za mu gaya wa Allah a cire miki. Maganar shekaru kuma to dama mu ai ba yarintarki za mu aura ba. Maganar kuma danginki da ba sa kusa, babu wani a danginki da zai ji cewa ni zan aure ki ya ce a'a. Ai magana ta ƙare. To shikenan, bari mu ji me Imam Ibn Kathir ya ce. Imam Ibn Kathir ya ce a falamman qadat iddatuha khatabaha sallallahu alaihi wasallam. Wa haza, to idan ka lura da wannan cewa mijinta ya rasu ne bayan yaƙin Badar, sannan aka jira ta gama idda, kuma yaƙin Badar an yi shi shekara 2 bayan hijira ko, to ice in ka lura da wannan, yaqtadi, hakan yana hukunta ma cewa anna zalika, wannan auren nata fa ya faru ne awwalu sanati thalisa, a farkon shekara ta uku bayan hijira. Wa qad kana waliya aqdaha ibnuha. Wa qad kana, kuma ya kasance waliya, wanda ya jibince mata walicci, ya jibinci daura aqdaha, daura mata aure, ibnuha, shine ɗanta Umar. Ɗanta Umar ne ya aurar da ita. Kama rawahu an-Nasa'i, kamar yadda Imam an-Nasa'i ya ruwaya min tariqi Hammad bin Salama an Thabit al-Bunani an Ibn Umar ibn Abi Salama an abihi an Ummi Salama, sanadin kenan. Wa qad jama'atu juz'an fi zalika. Ibn Kathir ya ce na tattara wani yanki na ruwayoyi akan haka. Wa bayyantu, kuma na yi bayani cewa anna Umar, Umar ɗin nan al-maqulu lahu fi hazal hadis, Umar ɗin da aka ambata a cikin wannan ruwayar fa ba fa Umar ne ɗan gidan Ummu Salama ba, innama huwa Umar bin al-Khattab. Umar ɗan Khattab ne. Nan yayi dajiya ne, yana so ya ba mu wani ilimi. Radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi. Ilimi ne na hadisi ya ba mu. Li'annahu kana al-khatib, saboda ai shine ya je nemo wa manzon Allah aure laha, na ita wa Ummu Salama, ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa qad dhakara al-Waqidi, kuma Imam al-Waqidi ya ambata, wa ghairu, da waninsa, cewa anna waliyaha kana ibnaha Salama, waliyinta shine ɗanta Salama, shine da ake ce mata Abu Salama, ana ce da ba kai ake ce mata Ummu Salama. Ka gani, na taɓa gaya muku dama Salamatu fa namiji ne fa. Ku daina cewa ‘'ya'yanku mata Salamatu, Salamatu kam sunan namiji ne. An gane?
Ba sunan mace ba ne. Kaga a nan Ibnu Kasir ya ce ya tabbata a gun Imamul Waqidi wanda ya aurar da ita shine ibnaha, ɗanta Salamatu, Salamatu. An gane? Wa huwa sahihu, kuma wannan shine ingantaccen magana insha Allah, inji Ibnu Kathir. Wa qad dhukira, kuma an ambata cewa annahu sallallahu alaihi wasallam, shi fa manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, tazawwajaha, ya aure ta ne bila waliyin, ba tare da waliyi ba, haka wasu suka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine wato ainihin mafi sani. Na so mu yi karatun ya fi haka tafiya, amma Ahmad ya ce lokaci yayi. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.